Sakina, babi na 38. Bismillahirrahmanirrahim. Sau nawa zan gaya maka ka daina ɗaura wa kanka maraici? Ina son ka ɗan Liti. Su Abba kuma sun amince ka turo a sa mana rana. Da gaske nake gaya maka maganar nan, ba wasa ba. Da sauri ya figo ta jikinsa ya yi wani irin ihu. Wai shi murna. Ayuba ya kwaso a guje ya faɗo ɗakin ya same su, ƙanƙame da juna. Don haka bai tsaya tambayar komai ba ya juya ya fita, yana kaɗa kai. Cikin ransa yana faɗin, ɗan Liti akwai ɗan iska. Ya jima bai ƙyale mama ta ci gaba da yi masa bayani ba. Yanzun yaushe za ka turo? Ya yunƙura ya tashi zaune ya ce, ba shi ne matsalar ba. Waɗanda zan tura su ne matsalata. Don ɓata fuska ta yi ta ce, ai ba za ka rasa ba. Ɗan Liti, ko 'yan dattijan da kuke gaisawa sun isa su wakilce ka ko kuwa? Ya zura mata ido, duk sun juye. Ya ce haka ne, sai ki bari in gansu mu daidaita tukunna sannan in gaya miki ranar da za su zo ko? Ta ce shi kenan. Bari in kwashe sauran kayana in koma gida. Ya ƙara matsarta, haba tun yanzu? Umma ta ce kar na daɗe, kuma tunda sun amince da kai, ai za ka rinƙa zuwa ne kanka tsaye ko? Ya ƙanƙame ta yana faɗin, haka ne, amma ban so ki tafi yanzu. Son ki ne ke azabtar da ni, ina kewarki da yawa. Jiya da ƙyar na yi barci, kin ji yadda kike tashin ƙamshi? Gaya min, da me da me kika shafa in ƙaro miki irinsu? Bata iya ba shi amsa ba, don tun tafiyarsu yake koya mata irin wannan rainon. Ya gama da rayuwarta gaba ɗaya. Kai Allah ya raba mu da sharrin masu sharri. Magariba ta wuce, waɗanda suka je masallaci ma sun koma gida. Yayin da mama ta fito daga shagon ɗan Liti, jaye da ƙatuwar jakar kayanta, ‘yar tafiya kaɗan ya taka mata ya dawo abinsa. Ba ta samu ɗan dakon da zai ɗaukar mata kayan ba, don haka da kanta ta yi ta ja har gida. Abba da Umma na zaune a falo ɗauke da baƙin ciki marar misaltuwa. Mama ta turo ƙofa ta shigo. Sallamarta ɗauke da uwar jakar kaya. Babu wanda ya amsa mata ta wuce ta gabansu, ta tsugunna ta ce sannu Abba. Wani irin kallo ya yi mata mai isar da saƙon haushi da takaici. Kafin ya ce, daga ina kike? Ta ɗan sunkuyar da kai ta ce, na je gaya wa ɗan Liti saƙonka ne, ai na gaya wa Umma kafin na fita. Ko ya daka mata tsawa, rufe min baki don Allah. Shi ne za ki je ki zauna har bayan magariba? Ki ji tsoron Allah mama. Ki sani cewa mutuncinki kike zubarwa. Wannan uwar jakar da kika shigo da ita ta wace ce kuma? Idanuwanta suka kawo ƙwalla ta fara rawan murya. Nawa ne, kayan da ɗan Liti ya siya min ne. Ya ce to ba a gidan nan ba. Idan ya zo ki maida masa kayansa. Ya bar su can gidansa. Kin ji ni ko? Ta amsa da kai. Umma ta cire tagumi ta ƙare mata kallo sannan ta ce, Alhaji, ya kamata a tuhumi yarinyar nan. Idan ta ba da kanta gare shi, ka san istibra'i ya kamata kafin a ɗaura aurensu, domin ni ban yarda da mama ba, a yadda suke tare da yaron nan. Ya numfasa cike da ɓacin rai ya ce, kina da gaskiya, don ni ma wallahi ina wasuwasi cikin raina. Ke mama, ki gaya min tsakaninki da Allah. Ki fi jin tsoronsa a kan komai na duniya. Ki gaya min gaskiyar abin da ke tsakaninki da ɗan Liti. Kar ki sa mu yi kuskure da gangan. Idan kin san da wani abu, to ki gaya mana, mu bi tsarin da Allah ya shimfiɗa. Sosai ta goce da kuka murya na rawa ta ce, Allah Abba babu abin da ya shiga tsakanina da shi. Duk suka yi shiru suna dubanta, kamar sun gasgata, kamar ba su yarda ba. Amma dole su yarda, tunda ba su da wata hujjar kama ta. Don haka Abba ya daka mata tsawa, ya isa don Allah, tana wani ɓare baki kamar mumina. Tashi ki ba mu wuri, kuma na gaya miki yana zuwa ki maida masa jakar kayansa. Ta goge hawaye, ta ɗan sunkuyar da kai ta ce, ya ce ya gode Abba, insha Allah zai turo ɗin. Suka yi banza da ita. Shi ya sa ta ɗago ido ta dube su.
Uwar hararar da ta yi arba da ita tilas ta sa ta yi saurin maida kanta ƙasa. Jim sun ƙi ƙara cewa komai, ya sa ta miƙe sumi-sumi ta janye jakarta, ta wuce ɗaki, bakin nan tamkar na agwagwa. Kai tsaye bayi ta shige ta yi wanka ta ɗauro alwala ta fito. Ana ta kiran Isha, don haka tana yin magariba ta ɗora Isha. Bayan ta kammala ta fito neman abinci. Nan falo suka yi kicibis da Yaya Ali. Wai me kike nufi ba za ki zo ki ga amarya ba? Ta kama ƙugu hannu biyu ta ce, wannan amarya an damu na zo na ganta. Hala ta fi ni kyau ne? Ya kama dariya kafin ya ce, sosai kuwa ta fi ki kyau. Mu je ki ganta. Ta ce haka yake, amma duk kyanta ni aka fara so kafin ita. Saboda haka a ɗaga min ƙafa in ci abinci tukunna. Kalamanta sun ruruta wutar zuciyarsa ba kaɗan ba. Ko da ganin yadda jikinsa ya saki, ka san ya faɗa wani yanayi. Ya zura mata ido hannayensa rungume a ƙirjinsa. Murya sanyaye, zancen ki dutse ‘yar uwata. Hasali ma rashin ki ya sa na aure ta. Ko da yaushe ke kika ce da ni kulle, da sauri zan ce cas. Mama don son ki ya zauna a raina. Ta yi ‘yar dariya ta ce, Yaya Ali kenan, kar ka sa amaryarka ta tsane ni. Daga wasa sai ka hau jera zance? Ba haka nake nufi ba, Yaya Ali. Mu je kawai na ga amaryar, in na dawo na ci abincin. Bata jira ya ce wani abu ba, ta yi gaba abinta. Tilas ya biyo bayanta yana kaɗa kai. Amare kan masha Allah suna ɗauke da tasu baiwar da Allah ya yi masu. Musamman Aminar Yaya Ali, har mama na masa tsiya. Wai ya kamata ya maida sunansa Aminu don su ƙara dacewa da juna. Kallonta kawai yake yi cikin ransa, shi ya san babu wacce ta fi dacewa da shi, face ita kanta maman. Bata wani daɗe ba, ta dawo sashensu. Ta ɗauko leda cike da kayan garar amarya. Bayan ta gama cin abinci ta zauna gaban madubi. Ta yi wa fuskar ta kwaskwarima ta yi zaman jiran ɗan Liti. Har barci ya fara ɗibar ta, bata ji aiken yaro ba. Ta kwana zulumi da juyayin abin da ya hana ɗan Liti zuwa. Alhalin ya samu izinin yin hakan. Ko har yanzu bai amince wa ransa ba ne? Yana gudun kar ya zo ya fuskanci wulaƙanci. Wannan tambayar ta so ta hana ta barci, domin ta kai sama da ƙarfe 1n dare ba ta samu barci ba. Da sassafe ta tashi da ciwon kai wanda ya haddasa mata jiri akai-akai. Duk da haka, ko karyawa ba ta yi ba ƙarfe 7:30 ta sa kai ta fice. Babu wanda ya san ta nufi wajen ɗan Liti. Ɗauke da ledar kayan garar amaren da aka ba ta jiya. Ita ta tashe shi barci, ya tashi a gigice yana tambaya. Lafiya kika bugo sammako haka? Ta ce, na yi zaton za ka zo jiya hira, me ya hana ka zuwa? Ya ja dogon tsaki ya kau da kai jim. Sannan ya juyo ya dube ta. Wai me ke damun ki ne? Ba kin zo nan ba, sai bayan magariba kika tafi ba? To kuma me zan je in yi miki saboda Allah? Ta zura masa ido ya ƙare mata ƙwaƙwazo. Nan take idanuwanta suka tara ƙwalla. Murya na rawa ta ce, haba ɗan Liti. Laifi ne don ban ganka ba na biyo in duba ko lafiya? Ya bi ta da kallo tana ta gugar ƙwalla. Ya kece da dariya kamar mahaukaci. Hakan ya sa ta daina hawaye ta zuba masa ido, ya yi dariya mai isarsa. Sannan ya natsu, shi ma ya bi ta da kallo. To meye abin kuka? Ni ina can ina ta bilayin ta nema mana waliyai, ai ban ga ta zaman fira ba, Sakina. Nan da nan ta haɗiye tashin hankalinta ta fara murmushi. Duk kin wani ɗaga hankalinki, don baki ganni ba jiya kawai. Kawai ne? In gaya maka, daidai da saƙon ɗaya bana son zama babu kai. Ya yi wata budurwar dariya ya ce ko? To na ƙara baki tukuicin kaina. Ta kwanto masa tana dariya. Ka san Allah? Da ciwon kai na tashi, ga wani jiri na ɗiba na. Amma na kasa daurewa na fito, ko karyawa ban yi ba. Ya ce, ayya baby na, sannu ko? Ya kamata mu karya ki sha magani, bari in zo. Ya fice ya bar ta kwance bisa katifar. Wucewar minti 20 ya dawo da soyayyun ƙwai da naman kaza da doya.
Ita ma haɗe da ƙwai. Ta haɗa masu shayi suka baje cikinsu har da Ayuba. A nan ta yada kafaɗa daga fira barci ya kwashe ta. Ɗan Liti ya dawo shago ya zauna tare da Ayuba ya zura masa ido ya ce, "Don Allah ka tashe ta ta koma gidansu." Ya yi banza da shi ya fito yana zuba fito kamar ƙaton arne. Ayuba ya kaɗa kai ya ce, "Ƙarshen alewa ƙasa Ɗan Liti. Idan an ciza a rinƙa hurawa." Ya ɓallo masa harara ya ce, "Ba ruwanka malam, ka ƙyale ni in ci lokacina." Ya taɓa baki ya ce, "Na barka, zai fi kyau." Suka yi shiru, kowa na harkar gabansa. A gida kuwa, tunda suka tabbatar babu mama a ɗakinta, suke kwasar baƙin ciki, don sun tabbata tana can shagon Ɗan Liti. Ƙarfe 9 uban dawaki ya gama shirinsa zai fita, ko karyawa bai yi ba. Saboda tsabar takaici, ya sa Umma ta fito masa da jakar kayan da mama ta shigo da su. Ya sunkuce ta ya yi waje da ita. Kalla ya tarbe shi da sauri, ya amsa ya buɗe but ya saka. Abba ya ce, Minna za su tafi, amma za su tsaya shagon Ɗan Liti. Kalla ya ja mota suka wuce, ya yi fakin ƙofar shagon. Abba ya umarci da ya fito masa da jakar nan. Kai tsaye ya wuce shagon, lokacin da su Ɗan Liti ke ta harkokinsu. Ya yi tsaye babu sallama, har hankulansu suka juyo gare shi. Ɗan Liti ya matso yana faɗin, "Sannu Alhaji, ina kwana?" Ya ce, "Na san mama na nan tare da kai. Ina take?" Baki sake ya ce, "Ta zo amma ta tafi." Ya yi jim yana kallonsa, kafin ya ce, "Ba shi ya dame ni ba. Wannan ya rage ku da Ubangiji. Ina fatan ta gaya maka." Ya ce, "Ta gaya min. Ƙoƙarin da nake yi kenan na samu na turo." Ya ce, "Kar ka ɓata lokaci, domin na ƙosa na kau da ƙazantar da nake gani." Ya ɗan sunkuyar da kai yana murmushin izgilanci. "Na ji Abba, in Allah ya yarda zuwa anjima ko gobe zan turo." Ya ce, "Shi kenan, ina sauraron ka. Amma ga kayanka nan, ka aje idan ta tare gidanka sai ka bata. Ba na buƙatar komai daga gare ka sai sadakin da Allah ya wajabta. Ga jakar nan." Bai saurari wani abu ya sa kai ya bar shagon ya faɗa motarsa. Kalla ya ja suka ɗauki hanya. Ayuba ya matso gare shi ya ce, "Allah na ta baka dama don ka gyara kuskuren ka Ɗan Liti. Kar ka bari ta suɓuce maka. Ka dawo kana cizon yatsa." Ya watsa masa harara ya ce, "Ba na buƙatar wa'azinka Alaramma. Kar fa ka manta da ni da kai duk ɗaya ne. Na ma dai san abin yi." Ayuba ya zuba masa ido ya rasa ta cewa babu abin da ya samu Ɗan Liti. Ya sa hannu ya ɗauki jaka ya shige da ita. Hannu biyu ya riƙe ƙugu, yana kallon mama zuciyarsa na masa sake-sake. Kusan minti 5 yana tsaye, sannan ya tsugunna ya bubbuge ta. Ta farka tana yamutsa fuska. "Menene?" "Tashi ki ji." Ta yunƙura ta tashi zaune. Ya sa hannu ya ƙara janyo jakarta don ta ganta sosai. Cike da mamaki ta ce, "Wa ya kawo ta?" Ya ce, "Abbanki mana. Wannan kaɗai ya tabbatar min baya so na, baya ƙaunata, bai dame ni ba. Amma me yasa zai uzura min dole sai na turo magabata na yanzu-yanzu?" Hankalinta ya tashi. Ta matso a hankali ta dafa kafaɗarsa. "Don girman Allah, kar hankalinka ya tashi Ɗan Liti." Cikin sababi ya ce, "Ki daina gaya min wannan maganar. Kora da hali Abba ke min. Saboda haka, yi haƙuri, ki je su baki wanda suke so. Tashi ki bar ɗakin nan. Kar kuma ki sake zuwa, ni babu ruwana." Ta narke da kuka, murya na rawa ta ce, "Kar ka yi min haka Ɗan Liti. Ina mai tabbatar maka zan kashe kaina idan ka juya min baya." Ya cire hannunta daga jikinsa ya ce, "Ni ban aike ki ba. Ya kamata ki gane ba dole ba ne na aure ki. Don me za a ɗaga min hankali a kan magabata? Ban da su, uban wa zan je na turo idan ban nema ba? Kin ga ki tashi ki je ki gaya musu na fasa." Ta maraice kamar ranta zai fita. "Ni ina son ka Ɗan Liti, ba zan iya rabuwa da kai ba. Ai dai ni za a ɗaura wa auren ko? To zan gaya musu su ƙyale ka, sai ka shirya. Shi kenan?" Ya ƙara murtuke fuska yana kallon ta bai tanka ba. Ta ƙara matsowa kusa da shi sosai ta ci gaba da faɗin. To ma yi sauraro, bari mu dakata.